Wani ƙarya ka taɓa yi ma lokacin da kake yaro? Eh, amma ka ɗauka gaskiya ce gaba ɗayanta, kuma ta yi kama da gaskiya lokacin kana yaro, sai da bayan ka girma ne tukun ka gane wannan magana ashe ƙarya ne, ba gaskiya ba ce.
Ayo, ai suna da yawa in dai irin wannan ne.
Hey, y'all, come look at this.
In yaro yana kuka a ƙauye, sai a samu irin ƙatuwar ƙatuwar ƙwarya, sai a je sai a samu wani abu da ake niƙan kwalli, ɗan buda, sai a dinga gogawa, sai a dinga wani ƙara kur kur, a dinga ga kura nan, ga kura nan, ga kura nan, ana ta tsorata mutum.
Idan yana kama da ƙaran kura ne?
Yana, eh, a'a, kawai abin ana yi wasu wata hikima da suke yi, amma kuma ni he yanzu kawai na ga abin duk ƙarya ce, tunda yanzu shekara ta kusan nawa, amma ban taɓa na ma daina jin ma irin wannan abu. To kaga ƙarya ce ai, tunda kawai za a yi ne don a tsoratar da mutum, a dinga cewa ga kura, kukan kura ne, ga kukan kura nan, ko kuma tsohuwa sai ta ɓuya a bayan nan, ga dinga to he a dinga. To kaga ai duk ba gaskiya bane, tunda ƙarya ce. Kuma dai ana dai tsofi dai na da dai su suka san irin wannan abubuwa. Kuma yanzu zamanin mu ya zo, 'ya'yan namu ma gashi mu ba mu san me za mu musu wanda za mu dinga gaya musu irin wannan abubuwan wanda za su tsorata ba. Yawa.
Rayuwa ta yi gaba.
A rayuwa ta canza mana, gahi nan mu ma har da 'ya'yanmu gahi nan da sauransu. Eh, to ai ka gani ai.
Zahiri ku fara za mu part 2 insha Allah. Wani bidiyo na da shi tarawa mai kyau.